Kike son in yi ne wai dan Allah?
Ni fa dashen sarkin wanzamai Abdullahi yana ba ni tsoro wallahi.
Kana tunanin kuma ba san mu bane?
Haba Musa, ya kake irin wannan magana? Yanzu mahaifinka ba mahaifina ba ne?
Mai gida ke.
Talatu, ya aka yi?
Lafiya ƙalau. Dama ta na yi. Gwara in yi maka wani tambaya. Wani tambaya dai kawai nake so in yi maka.
To, Allah ya sa na san amsa tambayar taki.
Amin, ka ma sani.
Ina sauraron ki.
Wai kai, me yasa kullum za ka je aiki ko za a kawo maka aiki kai, amma baka taɓa karɓan sama da murtala guda a aiki ba? Ga abokanan aikin ku nan suna karɓan kuɗaɗe suna mai, kai kullum sai ₦20 za ka riƙa karɓan wani.
Kai, kai, Talatu.
Dariya na baka?
Wallahi Talatu, kin ban dariya.
To yi dariya.
To in ban da abinki Talatu, kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. To abin da nake so ki fahimta na shi ne, Talatu, kwantar da hankalinki. Wato sana'ar mu na wanzanci taimako ne. Sana'a ce ta mu taimaka ma al'umman annabi. Ba wai muna yi ne domin kwaɗayin abin hannun al'umma ba. Mu likitoci ne na gargajiya. Akwai abubuwa da yawa wanda dole sai da mu za mu yi shi. Da izinin Allah mu yi kuma ai nasara. Kin gane ai? Yawwa, tun tasowa na, tun kin sani sarai, gadon gidanmu ne tun kaka da kakanni, ₦20 ake raba a gidanmu game da sana'ar wanzanci. Ba ta wuce ₦20 ba, ma'ana mutala. Abin da muke karɓa a dukkan wani abu da muka yi na taimako na wanzanci. Ko magana kika yi na cewa wa a ɗauko a kawo gida ne baran je da can ba da to menene a ciki? Talatu, menene a ciki? Ai idan ka taimaki wani, kai ma sai Allah ya taimake ka. Kin fahimce ni ko? Kuma idan aka kawo kaɗan aka baka, idan Allah ya sa mai albarka ne, sai ka amfana da shi. Aka kawo mai yau aka baka ba mai albarka ba ne, za ka amfana da shi. Kar ki manta, wanzanci sana'ar gidanmu ne. Na taso na ga kakannina suna wanzancin nan, amma abin sadakan bai wuce ₦20. Ko ya kika ce?
Kenan.
Kin dai gamsu ko?
Sosai ma.
To madalla, abin da nake so kenan. Bana yara na ƙarshe. Zan yi amfani da wannan dama in jawo hankalinki. Kin san dai magana duk baya wuce irin haka. Talatu, don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi, ina roƙonki. Ki kula. Ba na son riƙo a cikin zuciya. Ba na son mai da martani akan abin da aka maka ba daidai ba. Duk wanda maka ba daidai ba, ka bar shi da Allah, ko ka yafe mishi. Banda mugunta tsakaninki da koma waye. Kin ga asiri? Ka nufi ɗan uwanka da mugun nufi haramun ne, ba abu ne mai kyau ba. Kullum shin wanda ya mugunta me ya kamata ki yi mishi? Allah yana nan. Wanda ya maka mugunta ka gaya ma Allah ya shirye shi. Farko ki fara roƙa masa shiriya. Idan ba mai shiriwa ba ne, ki gaya ma Allah, Allah kai kai shi, kai ka san dalili. Don saboda haka kai ka san yadda za ka yi da shi. Akan ka ce kai za ka ɗauki daman yin musu mugunta. Ai mun sani sare, ba mu sani ba ne. Allah ya ba mu sani. Ba irin asiri na gidan duniyar da ba san shi ba yawanci. Amma kin taɓa ganin na ɗauko wannan, ɗauko wannan, haɗa surkulle akan wai domin cutar da wani?
Taɓa gani.
Ban taɓa yi ba, saboda bai da amfani. Duk wanda ya maka mugun nufi, ƙyale shi da Allah. Kowa tashi ta fice shi. Ba alfahari nake ba, ba fariya nake ba Talatu. In dai sana'a na wanzanci ne, in dai laƙani na asiri na sani ne, to wanzamai suna kan gaba. Kuma na san su. Akwai wanzamai da yawa wanda na san abubuwa da dama da su ban sani ba, amma ba ruwa na. Ina fata kin ji. Na gode.
Insha Allah.
Musa, ki dinga jawo hankalin shi. Kin ga bani da magajin da ya wuce shi. Kar wani ƙuruciya ya ɗebe shi, ya sa ya yi wani abin da ba daidai ba. Ina gaya mishi, ke ma ki dinga taya na gaya mishi. Tsakanin shi da abokan sana'a dai alheri, ba mugunta ba.
Mama, mama,
Yaushe ka shigo? Yaushe ka zo?
yanzu na shigo.
Sannu da zuwa.
Yau, me ke damun ki ne haka? Kika zo kika zauna a nan. Ai ya kamata a ce kina ciki gurin baba kina kula da shi. Me yasa kike saka kanki a cikin irin wannan mawuyacin hali na tunani? Bai kamata kina saka kanki a cikin irin wannan mawuyacin halin na tunani ba, mama. Ya jikin baba?
To, da sauƙi.
Ya yi miki bayani kuwa? Ya gaya miki su waye suka yi masa irin wannan mummunan aiki?
Wallahi Musa, har yanzu ba labari. Bai ce komai ba. Yanzu ma in na tambaye shi, sai dai kawai in ga yana ɗaga min hannu kuma yana nuni da kansa, yana nuna kansa. Ko yana nufin shi zai ɗau fansan kayan shi ko kuma a bar mai al'amarinsa kamar dai ya saba faɗa kullum? To ni dai, amma fa dai yana shan wahala. Gaskiya jiya ya ji jiki.
Kin ga wannan maganin, mama?
Mm.
Musamman na tafi Wucicciri
Mm.
gurin wani mai magani na karɓo shi. Ya ce idan har aka yi wa baba amfani da shi, insha Allah zai samu sauƙi ya warware daga wannan halin da yake ciki.
Mm. Allah.
Amma mama, ina son ki bi duk wata hanyar da za ki bi domin ki lallashi baba ya yi miki bayanin su waye suka yi masa wannan mummunan aiki, domin na sha alwashi wallahi sai na ɗauki fansa na irin wannan mummunan aikin da aka yi wa baba. Idan kuwa ban ɗauki fansa ba, ƙurciyata ba ta da amfani.
Ka san jikin babanka tun da ya kwanta ba sauƙi sai ƙaruwa. Ba ta ba wani zancen lallashi. Kusan yana neman ya fita a cikin hayyacinsa. Ba zan iya ce min komai ba yanzu wallahi. Sai dai kawai mu mishi addu'a. Allah ba shi lafiya. Wannan maganin da aka Allah sa sanadiyyar da zai samu lafiya mai kyau.
Amin. Idan har aka yi masa amfani da maganin kamar yadda mai maganin ya faɗa,
Mm.
insha Allah zai samu sauƙi. Wannan furen da yake kan maganin ya ce a ciccire shi a hankali, sai a dandaka shi, a saka masa a gurin ciwon.
Mm. Mm.
Shi kuma maganin za a dafa shi ne, zai riƙa wanka da shi da sassafe. Ya yi min bayanin cewa irin raunin da aka yi wa baba da dafi a ciki. To idan aka dandaka wannan furen aka sa a cikin ciwon, za a ga yana kumfa.
Mm.
To wannan kumfan dafi ne yake fita daga ciki.
Allah ya sa mu dace.
Kuma ya ce insha Allah zai samu sauƙi.
Allah ya sa.
Ina Saude?
Saude tana ciki.
To mama, bari in shiga in ga halin da suke ciki, sai in dawo in shiga in same ki da ke da baba.
Mm. To ba damuwa, zan tashi. Allah ya albarka.
Sani, Sani, haba Sani, Sani, da wane zan ji Sani? Ka zo gurin baba, kai kana kuka, baba cikin tsananin rashin lafiya, shi ma yana ta fitar da hawaye. Wannan tashin hankali da me ya kama? Da wane zan ji Sani? Gaskiya Sani, ba na son ina ganin ka a cikin wannan mawuyacin halin.
Musa, dole ne za ka ganni a wannan halin. Saboda Musa, zuciyata ba za ta taɓa daurewa ba. Ina ganin baba a cikin wannan halin da yake ciki. Sa'an nan akwai abin da na fahimta. Duk sanda baba ya ganni ne yake zub da hawaye. Kuma na rasa meye dalili.
Ba wani abu yasa baba yake zub da hawaye ba, zafin ciwo ne kawai. Kuma ba wai sai ya ganka kawai yake zub da hawaye ba. Duk lokacin da zafin ciwon baba ya tashi, to za ka ga yana fitar da hawaye. Amma dai don Allah ka daina wannan kuka.
Gaskiya idan haka ne, zuciyata ba za ta taɓa daurewa ba. Matuƙar zan riƙa zuwa ina ganin baba a wannan halin. Gaskiya Musa, ba zan iya daurewa ba. Zuciyata ba za ta iya ɗauka ba.
Ni dai abin da zan ci, ka yi haƙuri don Allah. Shikenan, bari in shiga in kira Lami sai ta zo ku tafi. Da Allah ina zuwa.
Mama? Mama, dan Allah, dan Annabi ki ba wannan kukan. Tunda abin nan ya sami baba kike ta kuka dan Allah. To idan yana kina kukan, wa zai mashi jinya? Kin dai san ni kaɗai ba zan iya ba. Mama, dan Allah, dan Annabi ki ba wannan kukan. Mun fa musulmai ne. Mu yarda da kaddara da mai kyau da mara kyau. Komai kaddararre ne. Haka Allah ya zana masa, mu ba mu isa mu canja ba. Mun fa musulmai ne, mu kuma yarda da kaddara da mai kyau da mara kyau. Haka Allah ya kaddaro masa, mu ba mu isa mu canja ba. Dan Allah ki yi haƙuri.
Ba ki gane ba ne Saude. Tunda nake da malam bai taɓa shiga irin wannan halin ba Saude. Kuma wallahi malam bai taɓa ma wani mugunta ba. Amma na rasa wannan wani irin zalunci ne. Me ya kama da haka saboda Allah? Me ya musu suka ɗauki irin wannan hukuncin a kan shi Saude?
To mama, ai shi ne kaddara. Haka Allah ya kaddaro masa, ba mu isa mu canja ba. Ke da yanzu ki haƙuri ki daina kuka, kuma ai shi wanda ya zalunci wani Allah zai saka masa. Allah zai saka mishi da abin da aka masa.
Allah ya saka mai Saude.
Ki haƙuri dan Allah ki daina kuka. Na san baki ci abinci ba, me zan kawo miki?
Saude, akwai wani farfaro a nan da na ajiye malam bai sha ba. Kawo mu.
Amma sai kin daina kuka zan kawo miki.
Na komai Saude.
Sannu. Allah ya baka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu.
Sannu malam.
Talatu.
Ina jin ka.
Saude. Saude. Ku yi haƙuri da rayuwa. Ku yi haƙuri da rayuwa.
Ba komai, Allah ya baka lafiya malam.
Ni kaɗai na san inda nake ji a jikina. Kaɗai na san abin da nake ji.
Allah ya sauwaƙe. Sannu malam.
Ku yi haƙuri da rayuwa.
Ko za ka kwanta ne?
Saude.
Saude tana ta amsa malam, tana ji.
Talatu.
Na'am.
Amini na, ni kaɗai na san abin da nake ji a jikina, Talatu. Malam Bello.
Shi ya ma wannan aikin?
Abin da nake ji, inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tuntuni baka gaya mana ba, malam.
Amini na.
Allah ya baka lafiya. Sannu malam. Kwanta malam. Saude? Saude, zo ki ga jini. Inna lillahi. Malam. Malam, na ƙwace inna lillahi. Saude, jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Musa!
Mama!
Ita dama mutuwa tana ga kowa, lokaci yayi dole ne a tafi. Ba kuma abin da mamaci ke so sai addu'a. Allah ya ji kanshi, Allah ya ji kanshi. Malam Musa, Allah ya ji kanshi. Shi ta dama mutuwa duk lokaci yayi sai mutum ya tafi. Duniya babu wanda ya zo. Allah shi gafarta mishi, Allah ya ba da sa'a. Ayi salati ga annabi kuma. Gafarta mishi, shi gafarta mishi. Musa, Allah shi ƙara maka, shi ƙara maka. Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala Amin.
Amin.
Alhamdulillah. Allah shi gafarta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara salatin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To kai to Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta.
Musa.
Wanda ya faru kenan. Kai kai kai.
Abin nan ashe lokaci yayi. Farta mishi. Sa jan ta zama hutu gare shi. Barka annabi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai co Malam Musa, ashe abin da ya faru kenan. Wa iyazu billahi. Kai co, Allah ya ji kanshi. Allah ya gafarta mai. Allah ya ji kanshi. Kai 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 kai.
Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maryam.
Mai gida.
Kin bani mamaki. Ni ban san ki da shiririta ba, Maryam.
Wallahi rasuwan ne ta yi min nauyi.
Ke dai bari kawai.
Ka taɓa ni.
Ke dai bari. Wato samun madadin Abdullahi irin shi, mutum irin Abdullahi a karkaran nan. To ina gaya maki, za a ɗauki dogon lokaci ma za a samu. Ba za mu ce ba za a samu ba, tunda Allah ne ya yi shi. Amma fa kafin a samu, to sai an tona.
Gaskiya ne. Gaskiya an yi rashi. To Allah ya ƙara mana haƙurin jure rashin nan. Malam, bari in yi in je wurin gaisuwan nan.
Je, abin da nake so da ke shine Allah kina shiga ki samu matan shi ki ba ta haƙuri.
Insha Allah.
Akwai laluran da ya tsaye. Ni fa abin da ya taso da ni kenan can. Abin da ya taso da ni saboda ban ganki ba. Ki ce mata ta yi haƙuri da Allah ga uzurin da ya tsare ki.
Insha Allah.
Shikenan, sai na iso. Sai na iso.
A fito lafiya mai gida.
Malam Abdullahi. Wato samun mutum irin Malam Abdullahi. Dan yi walha sai in koma.
Haki. Malam Abdullahi mun yi rashi. Yanzu za a iya samun wanzamin kamar Malam Abdullahi kuwa? To, ba ni mantawa. Wata rana Malam Abdullahi irin alhairin da ya min da irin yadda yake kula da nawa 'ya'yan. Kai. Na saka.
Mama, dan Allah dan Annabi ki ba wannan kukan. Tunda abin nan ya sami baba kike ta kuka dan Allah. Allah ya ba